من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. يوم الخميس 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1443 daidai. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da ke cikin Prince and Princess Estate. Muna karanta suratul Baqara, mun tsaya aya ta 212. Mun ji Allah tabaraka ta'ala yana bayani cewar kafirai an ƙawata masu san duniya. Kafirai su duniya kawai ta dame su, su kuma musulmai duniya da lahira. Ba a hana mu neman duniya ba, amma kuma kar mu manta da lahira. Su kuwa kafirai ba abin da ya shafe su da lahira, duniya kawai. Akan hakan nan sai suna ganin sun fi waɗanda suka yi imani samun duniya, sai su riƙa masu izgilanci, suna faɗin abin da ransu ya ga dama a kansu. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa ai ku bari kawai, su mu'minan nan sama suke da kafirai ranar kiyama. Allah tabaraka ta'ala zai kaddara ainihin mu'minai su ne sama, domin lokacin da muka shiga aljanna muna hangen waɗancan kafiran da suka ji daɗin duniya a wuta. A lokacin sai mu gode wa Allah da Allah tabaraka ta'ala ya yi mu'minai, domin idan muka shiga aljanna za a wanke mana wahalar da muka sha a nan duniya, kuma daɗin da za mu ji na aljanna har abada ne, baya yanke. Su kuwa kafirai daɗin da suka ji a nan duniya takaitacce ne, ɗan ƙanƙane. Mu kuwa daɗin za mu ji a aljanna daɗi ne wanda baya yanke. Allah tabaraka ta'ala yake cewa arzikin ma ku sani, Allah yana azarta wanda ya so, wanda ya ga dama, a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama. In ya ga dama yana iya baiwa mu'mini duniya da lahira. In ya ga dama yana iya hana kafirin ma duniya, kuma dama ba shi da lahira. Kafirai nawa ne suke cikin mugun ƙangin talauci? Da yawa, da yawa ma kun san wasu kafirai ne amma talakawa ne fitik. Kaga bai samu a duniyar ba, kuma lahirar ma ya rasa. Allah shi ya. Za mu tashi sabuwar aya inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa kana nasu ummatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa kana nasu ummatan wahida. Da zamanin annabi Allah Adam alayhi salam, mutane suna kan addini ɗaya ne, shine addinin Allah, addinin ainihin musulunci. Sunan duk addinin da aka bauta Allah tabaraka ta'ala da shi ta hanyar manzannin da ya aiko musulunci. Allah tabaraka ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani: millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Wannan hanyar ita ce hanyar babanku Annabi Ibrahim, hanyar kaɗaita Allah tabaraka ta'ala da bauta masa shi kaɗai. Shi Annabi Ibrahim shi sa mu irin wannan hanyar da annabawa suka zo da ita, musulunci, tun a da har zuwa yanzu zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ashe sunan addinin da aka bauta wa Allah tabaraka ta'ala da shi a doron ƙasa musulunci. Annabawa gaba ɗaya sun zo da musulunci, sai dai kowanne ya zo da shari'ar shi daban-daban. Shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ita ta fi cika akan sauran shari'o'i. Wannan shi ne kawai bambanci. Manzala yana cewa kuma annabawa kamar dai ce ‘ya'yan uba ɗaya ne, uwa kowa da tashi. Wato mun zo da tauhidi: ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ku bauta Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. Kowane annabi haka yake cewa. Sai dai kuma yadda ake bautar Allah kan ya kasance sha bamban daga annabi zuwa annabi har ta cika akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne. To da Annabi Adam da ‘ya'yansa da Hawwa'u duk suna kan addinin Allah ne har ‘ya'yansu. Amma da tafiya ta ɗan fara yin nisa, sai aka fara samun mutane suna karkacewa, suna barin tafarkin da aka ainihin babansu Adam ya dora su. Allah tabaraka ta'ala sai ce: fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya aiko annabawa suna bushara da gidan aljanna, suna gargaɗi game da gidan wuta. Ashe kun ga da aljanna da wuta tun wancan zamanin, tun kafin wannan zamanin aka halicce su. Farkon duniya, tun kafin farkon duniya, dama can akwai wuta, akwai aljanna, jira suke kawai a tashin kiyama. So ba wai sai a ranar kiyama ne za a halicci wuta kuma a halicci aljanna. A'a, suna nan an halicce su. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa munziri, kuma suna gargaɗi game da gidan wuta, cewa in an saba wa Allah za a shiga wuta. Wa anzala ma'ahum alkitaba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya aiko manzannin nan, ya saukar da littattafai kuma gare su zaman to hanyar shari'a, abin da za su dinga duba suna tuna suna ma mutane wa'azi. Kuma idan sun bar duniya, akwai malamai da za su ɗauki littattafan, su ma suna duba suna wa mutane wa'azi. Hikimar saukar da littafi, an fahimci wani. Wasu an ba su littattafai, wasu an ba su ɗan shafuka haka nan da wasu dokoki da sharuɗa, wasu kuma an haɗa musu. Kamar Annabi Musa an ba shi Attaura, kuma aka kawo mashi wasu suhuf, suhuf Ibrahim wa Musa. A cikin Musa an haɗa mashi ga Attaura shi ga kuma wasu dokoki, commandments, waɗanda kuma ya zo yana karanta al'ummarsa. To ashe waɗannan littattafan an saukar da su su zama to shari'a ne ga mutane. An fahimci wannan, kamar yadda Allah yake cewa game da Alƙur'ani: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Watan Ramadan da aka saukar da Qur'ani ciki yana shiryar da mutane. Shi Qur'ani shiriya ne ga mutane. An fahimci wannan? Ashe shiriya ne, kamar da sun zo don su shiryar da mu.
Idan mutum ya iya karantawa, sai ya riƙa karanta ya ji mai Allah ya ce. In bai iya karantawa ba, sai ya riƙa tambayar malamai mai Allah ya ce. An fahimci wannan? Haka ake so. In kin iya karatu, ki riƙa duba littafin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine Alqur'ani. Kina jin abin da Allah ya ce a yi, kina yi; kina jin abin da Allah ya hana, kina bari. Idan ba ki iya karatu ba, sai ki riƙa tambaya waɗanda suka iya karatu. Hakan nan malamai suke cewa ku riƙa tambayar malamai waɗanda suke bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kowane malami yake kan sunna, amma waɗanda kuka tabbatar suna kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su za ku riƙa tambaya. Allah ya samu dace. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa anzala ma'ahum kitaba bil haqq liyahkuma bayna an-nasi, don su yi wa mutane hukunci idan aka sami wane da wane, wance da wance ba su daidaita ba kan al'amari kaza, wane ne zai hukunci tsakanin littafin Allah? Liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi, cikin abin da suka sha bamban, suka samu saɓani, wanda ya ce a'a, wanda ya ce eh, ko kuma wanda ya ce a ni na ga na fahimci nan wajen, wanda ya ce a shi ko ta can haka ya fahimta. Ko da nasi ɗaya ne, balantana ko mutum ya ɗauko nasoshi daban-daban, idan ya kuskura fassarar, zai ji wani nasi yana cin karo da wani nasi. Ba karo ba ne suke, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, a kai ne ba ka fahimci nassin ba. Irin wannan sai ka tambayi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka sani in ku sani. Iya da kuka cewa wani abu yana rikice mu, to kar ku ɗauka cewa a'a, ayoyin ne ko hadisan ne a rikice, a'a, kwakwalwar ku ce ta rikice. Ku nemi wanda zai muku saitin kwakwalwar, wato wanda zai gaya muku gaskiyar al'amarin, ya fitar da mu daga cikin rudani. In kuka gane shi ne, magana ta wuce. A cikin na shari'a babu cin karo, a cikin shari'a babu rudani. Duk abin da kuka gani Allah ya bayani, to akwai wani wajen da aka warware shi. Ku gane a nan, ku karanta can ɗin, sai ku ji warwarar abin da ku gane ba a nan. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum bayyinat. Abinda ainihin mutane suke sabanin nan, za a ga yawanci abinda bayan shari'a ta zo musu ne, sai kuma su dawo suna saɓani a kansa. Wani malamin ya cewa in ka ji ana ta saɓani, to ilimi ya fara zuwa ke. Wanda ya ɗan fara fahimtar wani abu, wanda ya fara, amma ƙaramin sani hukumi ne, yana buƙatar a warware. Amma kuka ji ana gardama, ana jayayyar addini, to magana ta ɗan fara kyawu. Amma idan aka zauna dunkum, ba ka jin wanda zai inkari ko ya jama wani ya faɗi wata magana, to wannan al'ummar ta yi barci. Idan kuka ji cewar in kuna hira babu wacce za ta iya gyara ma wata hirarta, to wannan al'ummar ta yi barci. Amma in kuka yi kuna karatu, kuna jin wata ta yi kwance-kwance, ta yanko wata karya, za ku ce a'a hajiya, wannan maganin ba haka take ba, daidai ba ce. An fara karatu ke. Amma ba karatu, duk abin da ta amayo haɗewa za ku sai ku ce Allah sarki, Allah ba kaji ne, kaji dattawa, kaji tsofaffi, kuma hala ƙarya ce. Shafi labarin shi tsakanin gizo da ƙoƙi ce. Kun san a da haka ake, sai a samu wata tsohuwa ya tara yara, wata tana gaya musu tatsuniya, da ya ta shararo ƙarya. Baiwa Allah, kin kusa zuwa kabari mai hukunci, ki gyaru, ki natsu, ki ta tasbihi ta hamidi, a kuma sai a baki wani aikin da zai iya kai ki wuta, ƙarya. Kar ku zama irin waɗannan tsofaffin. Kar ku zama kuna tara jikokin kuna cewa kuna wani wanke. Kar ku zama irin waɗannan da ƙarshen rayuwar ku kuma ƙarya za ku. Allah shi raba mu da ƙarya. Ku faɗi gaskiya ko bai dace ba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa baqiyan bainahum, suna ƙetare iyaka a wannan sabanin saboda kawai a menene suna wannan jayayyar, baqiyan bainahum, suna don ƙetare iyaka.
A halin shirye ta bayyana gare su, sun gane inda gaskiya take, amma sai su ci gaba da jayayya don ƙetare iyaka. Akwai mutane irin haka. Wani in ya riga ya faɗi magana, to ba zai dawo ya goge ta, sai ya ganin kamar goge maganar ai kaskanci ne, so shi ko ba zai kaskanta ba. Mutum ya ce ban sani ba, ba laifi ba ne jama'a. Ko kuma ya ce na yi kuskure, jiya na ce kaza, amma na gano cewar magana da na faɗa ba daidai ba ce, wannan ba laifi ba ne. Allah tabaraka ta'ala sai ce fa hada Allahu alladhina amanu, Allah sai shirya da mu'minai lima ikhtalafu fihi min al-haqqi, inda aka samu saɓani ɗin nan, Allah sai shirya da musulmai gaskiyar al'amari bi iznihi, da izinin shi, wato da yardar shi, da zaɓin shi, shi ya zaɓi mu'minai sai ya sanar da su. Shi mu'mini ko da yaushe idan aka ce al'amari malamai sun yi magana biyu ko maganganu fiye da biyu, cewa yake wace magana ce ta yi daidai da nassin Qur'ani ko kuma nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai ce duk wanda ka bi duk ɗaya ne ba, a'a, wace magana ce ta yi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. In aka ce gata, sai ce to ƙyale waɗancan maganganu, wannan nake so. Wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk sauƙin da malamai za su yi, tana iya yiwuwa su dace, tana iya yiwuwa kuma a'a ba su dace ba. Amma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi gaskiya ne, dacewa ce. An fahimci wannan? To idan mutum yana tare da manzon Allah, ba shi da bakin ciki, ba shi da damuwa. Amma idan ya kauce wa manzon Allah ya koma ɓangaren wasu daga cikin malamai, tana iya su daidai, tana iya su kuskure. Kai yiwuwar su yi kuskure ma shi zai fi in suka saba ma wani nasi. Shi sa su da kansu malaman sun san su mutane ne ba ma'asumai ba ne, ba a masu wahayi. Suka ce idan dai hadisi ya inganta, ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to su ma sun saki ra'ayinsu sun dawo kan hadisi. Suka ce idan sahih al-hadith fa huwa madhhabi, in hadisi ya inganta to nan mazhaba ta take. To idan su sun ba kansu wannan adalci, ba su cije sun yi taurin sun ce sam abin da suka faɗa wannan maganar tana nan, ba su faɗa ga wasu. To yana da mu 'yan baya waɗanda hujjoji sun ƙara bayyana masu yawan gaske akan cewa wasu daga cikin maganganun malaman magabata akwai gyara a ciki. Domin ya fi dacewa da mu dawo mai riko da hadisi, ba wai mu ci gaba da riko da maganarsu da muka gano cewa kuskure ce. Ana fahimtar karatun nan? Barka tambayar malamai na kirki na ƙwarai suna gaya mana shari'a don saboda kar mu kauce. Waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya zaba daga cikin mu'minai ya shiryar da su abin da yake daidai, abin da yake gaskiya akan abin da aka yi saɓani. Kenan wannan yana nuna cewa a shari'a akwai wani al'amari da za a zo ana saɓani, wasu ce eh, wasu ce a, wasu ce fari, wasu ce baki, wasu ce kaza. Waɗannan ba su da yawa a cikin shari'a musulunci, mafi yawan babu saɓani ne. Minhu ayatun muhkamatun, Allah ya ce hunna ummul kitab. Shi Qur'ani na akwai ayoyi wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce a fili, a zahiri, kuma su ne mafi yawan littafi. Wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wasu wanda suke ɗauke da fassarori daban-daban. To amma mutashabihat a nan ne ake samun ikhtilaf, wanda ya ce halal, wanda ya ce haram, wanda ya ce a makruhi, wanda ya ce a mustahabi. Hakan nan saboda me? Mutashabihat suna da fassarori daban-daban. Amma kar ku ainihin samu damuwa cewa to yanzu shari'a tana da wahala. A'a, ba haka ba. Kaɗan ne daga cikin hukunce-hukuncen shari'a suke mutashabihat. Sauran waɗanda babu rikici a kansu, kowa ya san cewa sallah ba rikici a kanta. Allah ce wa aqimu salata wa atu zakata, misali ku yi sallah ku ba da zakka.
Ba wanda yake jayayyar sallah, ba wanda yake jayayyar zakka. Kamatu waɗanda hukunce-hukuncen su a fili mutashabihat ba su da yawa, mutashabihat ba su da yawa. An fahimci wannan? Waɗanda za ka kawo a ta doguwar ainihin muhawara tsakanin malamai da sauransu ba su da yawa. Kamar misali, Allah tabaraka ta'ala cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, sai malamai su tsaya nan su bai gaba ta. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren mata a iyayenku mata. Wannan kowa fahimci wannan. Mata waɗanda suka haife ku da kuma mata waɗanda suka shayar da ku, iyaye na shayarwa, wannan duk haramun ne ainihin maza su aure su. Amma da aka ce wa banatu, da 'ya'yanku mata, idan mutum ya haifi mace ko ba zai dawo ya aure ta ba. Mun wace mace, wace ɗiyar? To daga nan wajen sai wasu ce, a ɗiyar ka mana sani ka auri mata ka haife ta, ai ita ce ɗiyarka. To wanda Allah shi ne Yesu ne ya haifi ɗiya mace, ita wannan ɗiyar wace shi? A bisa ga shari'a ba a jingina mashi, za ba za a ce ya shi ce. Don kun ce ba za a ce ya shi ba, zai iya auren ta. Kun ga duk wannan ban tattauna ta ilimi ce ta malamai. Sai wanda ya ce eh to babu nassi da ya hana, amma wanda sai ce to amma fa kar ka manta jinin shi ce. Akan kalma ɗaya ba ana ta eh jinin shi ce, zai aure jinin shi. To kuma an dinga ke. To ire-iren waɗannan da su ne za a su mutashabihat, wasu ce haram, wasu ce a makaruhi, wasu ce a wajibi farilla, wasu ce a menene, wasu ce ba ko kaza, hakan da dai hukunce hukunce. Abun nufi, shi Allah sai shiryar da mu'minai abin da yake shi ne daidai, shi ne gaskiyar al'amari akan abin da aka yi saɓani. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. Sai Allah ce wallahu yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so ne ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya ce am hasibtum, ku musulmai kun ɗauka cewar an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna ne kawai dan ku musulmai ne, sunan ki Hajara, sunan ki Asma'u, sunan ki, shikenan sai ki shiga aljanna. Baki aiki ba, baki ko shikenan sai ki shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala ce walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, irin abin da muka jarabci waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba tukuna. Salin ali sai fa an jarraba imanin ki, an tabbatar imanin ki na gaskiya ne, an dora miki wasu wahalhalu ko kuma daɗi mai yawan gaske wanda za a jarabci imani. Allah yana jarabta mutane da khairi da sharri, wato duk jarabawa ce. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ga dama, yana iya sa abin da za ki ci yau ya gagare ki. Ga shi ana azumi kuma bautar Allah, amma abin da za a buɗe baki ya gagara, ruwa da za a ɗan sha mai sanyi ma an rasa. Jaraba imani. Idan Allah tabaraka ta'ala ya ga dama, yana mai iya mai sheki abin da za ki ci da gidaje 10 a yau kina da shi. Duk abin da kike buƙata kina da fiye da abin da kike buƙata. Wannan ma jarabawa ce. Za ki gode ko za ki mutunci Za ki buga ƙirji ki ce sai ku, sai dabarar dama ke karatu, dama kaza, kin aure mai kuɗi ko kaza, ki manta Allah ne ke bayarwa. Wancan kuma da aka hana ta, shin ana jarabta imani ta ne a ga cewa za ta yi haƙuri, za ta ainihin mai da al'amarinta zuwa ga Allah. Ta san Allah tabaraka ta'ala shi ke bayarwa, shi ke hanawa. A lokacin da ya hana ka, jaraba imanin ka yi, ba wai ya fushi da kai ba. A lokacin da ya baka, jaraba imanin ka yi, ba wai ya fi son ka ba ne. Duk Allah ne ya halice mu, amma ko da ya halice mu, duba ya san ku kansu ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani. To hakan nan, ko da gari ɗaya kuka fito, wani ya fi wani, wata ta fi wata. Ko da makaranta ɗaya kuka gama, wata ta fi wata. Ki duba classmates ɗinki, abokan karatun ki a makaranta, ko primary ko secondary ko jami'a, za ki ga ba wai kowa ke hali iri ɗaya ba. Wata kika ganta sai kin tausaya mata, ke ko ga kina a bar sha'awa, kowa yana fatan da ma dai a ce shi ma kamar wance. A rayuwa haka take, an fi ki ne, ke kuma kin fi wata. Kar ki taɓa tsammanin cewa duk duniya an fi ki. A da za ki lalaba da kanki ma sai kin gano ɗaruruwa waɗanda duk kin fi su. Wasu ma sun girme ki a shekaru, wasu kuma sa'o'in ki ne, wasu kuma ƙasa da ke su a shekaru. Amma me Allah tabaraka ta'ala ya fifita wasu akan wasu. Ina fatan gani wannan yana daga cikin sunnar Allah, ya daga wani sama da wani, ya daga wani ya kaskantar da wani kuma ƙasa da wani. To duk halin da Allah tabaraka ta'ala ya sa mutum, ya jarraba shi ne don ya gode wa Allah, imanin shi ya tsaya kyam. Idan ya ci jarrabawar imani, sai kuma a dawo kan wasu al'amura. Haka fa rayuwar take har a koma ga Allah. Idan mutum ya ta haƙuri yana bautar Allah babu kankautawa, to akwai rabo a kiyama. Allah tabaraka ta'ala ce, kuna tsammani kawai za ku shiga aljanna ne abin da muka jarabci waɗanda suka gabace ku bai riga ya zo muku ba tukuna? Bari ku ji, sai Allah ce massatumul ba'sa wad-dharra. Mutanen da suka gabace ku, tsananin talauci mun jarabce su, tsananin talauci, wad-dharra, da cututtuka, ga talauci ga ciwo, amma wannan bai sa sun karkace a kan imani. Wa zulzilu, muka sauka musu da bala'i iri-iri wanda za su girgiza imaninsu, hatta ya kula rasulu, har ka ji ainihin manzon yana cewa, manzon su da aka aiko musu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, mata nasrullah, Allah ya yi mana alkawarin nasara bayan jarabawa, yaushe ne wannan nasarar za ta zo? Wato kamar ka ce sun kosa nasarar ta zo don a fita daga cikin wannan mugun aikin talauci da ake ciki. La ilaha illallah. Amma ke ba a jarabce ki da ɗaya bisa goman, wa ma balagu mi'shar ma atainahu, ba a jarabce ki. Wannan aya tana magana kafirai yanzu suna kafircewa ne kawai, amma ba a ba su ɗaya bisa goma abin da muka baiwa kafirai nan. Wannan wasu. To kamar haka ba a jarabce ki da ɗaya bisa goma abin da aka jarabci waɗanda suka gabace mu. Su sun yi imani ba su karkace ba, amma ke ɗaya bisa goma abin da aka jarabce shi aka ɗora miki, amma kuma kina waiwai kullum ki riƙa cewa ke dai wallahi kaza, ke dai wallahi kaza. Mutum da yau daban ta gobe daban. Kin fitini mijinki, kin fitini yan uwanki, duk wanda yake da ɗan kuma susa kin fitine shi, wallahi ba su da tausayi, ai wallahi kaza kaza, ai wallahi kaza. Ki yi haƙuri baiwa Allah, ki yi haƙuri, ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah tabaraka ta'ala. Allah sai ce ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib. Ita nasarar nan daga Allah kusa take. Kusan nan kusanci na zamani, wato ba dadewa za ku ga buɗi, za ku ga fata. Ba dadewa daga wannan kuncin da ki haƙuri za ki ga buɗi daga Allah tabaraka ta'ala. Wata hanya za ta buɗe, Ko ki ga Allah ya baiwa mijinki wata hanyar da zai samu, sai ga ana samu, sai ga rayuwa kuma hankali hankali ta koma normal, ana ci, ana sha, ana walwala, ana dariya, ana aika ma iyaye da dangi a can ƙauye. Haka fa rayuwar take ba. Babu rayuwar da za a ce wahala ce tun farkon ta har ƙarshe, mutum ya shekara 50, 60 bai taɓa jin daɗi ba a duniya, sai dai in bai nema ba. Amma in dai zai nema, Allah zai ba shi. Ƙa'idar rayuwa ce. An bai wannan? Ku nemi arziki a wajen Allah. Fabtagu inda Allah rizqa, inda Allah rizq, arrizq a wajen Allah yake arziki. Ku nema, in dai ko za ku nema, Allah tabaraka ta'ala zai ba. An fahimci wannan? Amma idan mutum ya ce ba zai nema ba, ko ya fi ƙarfi ya nema, ko babu mai bashi, to shi kenan sai ta zama sha'awar. Amma yayin da ya canza zuciyar cewa kai, wannan halin ya isa haka, bari mu nema, to sai ga Allah ya buɗa, ya buɗawa, shi kenan sai ga wata rana ke ce ke cewa wani ungo wacce. Allah sa mu dace. Ala inna nasrullahi qarib. Sai Allah ce yas'aluna.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai kuma maya da cewa yas'alunaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna tambayar da ma za yunfiqu, me za su ciyar na daga dukiyarsu, me za su ciyar. A wani kaulin aka ce wai Amr bin Jumuh da yake tambayar manzon Allah, wani mutum ne mutumin Madina mai wadata kuma basarake ne daga cikin sarakunan jahiliya, har zuwa musulunci sai zama ya ci gaba da sarauta, gurgu ne. Ya takaita mana kisar Amr bin Jumuh, ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a je jihadi yana son a sa shi ciki don yin shahada. Tambayar manzon Allah ya ce, yanzu da zan yi jihadi in shahada, kafafun nan na za su miƙe yi tafiya da su ras a cikin aljanna? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske, kafafun da za su miƙe ras, ba za ka riga tafiya a gurgurce ba. Sai ce to a sa shi. Ya'yan suka ce a Allah ce laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Allah ya sauke maka haƙƙin jihadi ko nauyin jihadi. Yace shi dai a bashi. Sai maza Allah yake cewa utraku, ku ƙyale shi, la'alla Allah yarzuquhu shahada, domin ta yi wa Allah zai azurta shi da shahada, me shahada? Zan Allah yake cewa har an nuna mun Amr bin Jumuh yana tafiya cikin gidan aljanna da kafafun shi a miƙe. Allahu akbar. To wasu malamai suka ce shi ne yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama me zai ciyar daga cikin dukiyarsa, wato yana son ya sadaka. Wasu kuma suka ce a'a, kawai magana ce dai kai tsaye wanda ainihin sahabbai sukan tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son su yi sadaka da dukiyarsu, ya za su yi? Kamar yadda Umar dan Khattab ya zo ya ce ya Rasulullah, daga cikin dukiyar da na samu babu dukiyar da ta kai gonar da na samu a Khaibar daraja da kima a gona. Ka ba ni shawara, ya zan yi da ita, in yi sadaka ko kuwa mai? Sai maza ya ce ina baka shawarar ka riƙe asalin, ka yi abin da ake kira wakafi, ka riƙe asalin sai ka yi sadaka da ainihin iya icen. Maimakon ka ce ka ba da sadaka, mutane ba za su iya kiyaye ainihin dukiyar da take ta kowa da kowa ba, dole sai an samu wanda zai riƙe asalin. Ma'ana misali, sai ki gina gida tafkeki a nan garin, sai ki ce wannan gidan wakafi ne, kin ajiye shi dukkan mutanen da suka shigo garin nan waɗanda ba su da wasu ‘yan uwa ko ba su da kuɗin da za su kama gida da za su kwana, to su zo nan gidan, gashi nan kyauta adadin kwanakin da za su. To inda matsalar take, in babu mai kula da wannan gidan, In ya daɗe shekara, kazanta da ti da komi da abubuwa duk za su lalace. Ba mai idan akwai mai kula, ka riƙe asalin gidan naka ne, kana maintaining, kana kula, kana biyan ma'aikata, kai ke kaza, kai ke kaza, to gidan sai shekara 10, 20 ana cin moriyarsa. Shi ne ma'anar wakafi. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar dan Khattabi, ka sanya gonarka a matsayin kamar wakafi. To sai ya haka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar na daga dukiyarsu. Qul, ka ce, ma anfaqtum min khairin, duk abin da za ku ciyar na alkhairi, ku ji, idan za ku yi sadaka, waɗanda suke da abin yin sadaka su ji, in za ku yi sadaka, falil walidaini, ku fara da iyaye idan mabukata ne. Idan iyayenku mabukata ne, to kare zama kun tara sadakar Ramadan, kun bayar, kun yi aiki alkhairi, amma iyayenku ku aika musu ba. Kuka haka ku kyauta. Kar ku ga wai sai da yawa, ba wai ana magana wanda suke kyautar ko sadakar buhunhuna ba ne, a'a. Za ki iya kyautar mudu ɗaya, to fara aika wa iyayen ki mudun. Idan sun fi ƙarfin mudun, wato suna da abin da za su sai mudun, to shi kenan sai ki ba wasu. Amma idan suna da buƙata, to ta kansu ake farawa. Kamar yadda su ma idan suna da wadata za su yi sadaka, amma 'ya'yansu waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya ci da kansu, su za su ba fara baiwa kafin su ba na waje. An fahimci wannan? Falil walidaini wal aqrabina, da kuma dangi. In kuka ba iyaye, ku nemi dangi ku yi masu. Yan uwan iyayenku na waje kaza, yan uwanku na waje kaza, da hali a tura musu waɗanda ba su da shi. In kuma suna da shi, shi kenan. Wal yatama, da marayu. Kun san gidajen marayu, ku riƙa ziyartar su, kuna masu alkhairi. Su ne next. Sai wal masakin, sai sauran mabukata, talakawa, makwabta, abokan arziki, sai ku yi masu. Wabin sabil, na ƙarshe matafiyi wanda guzurin shi ya yanke ko kuma yake da buƙatar taimako, sai a taimaka masa shi ma. Idan kuka duba sai kuka cewa kusan duk wani mai buƙatar taimako, in kina da halin da za ki taimaka, to kawai ki taimaka masa. Kar ki ce a ƙarya suke yi, ai sun saba, ai kaza. Ta yi wa wani ya yi ƙarya, amma wannan da ya zo yanzu yake tambaya, ya aka yi san ƙarya yake yi? Ki ba shi kawai, Allah tabaraka ta'ala zai baki lada. Ko ki ba ta kawai, Allah zai baki lada. Kar ki fara tsaya bari shaidan yana zayyana miki wasu abubuwa a cikin zukatan ki waɗanda ba gaskiya ba ne, don dai ya hana ki samun ladar sadaka. Kuna fahimta? Duk yayin da wata ta zo neman taimako a wajen ki, to ki yi ƙoƙari ki taimaka. Kar ki raina abin da za ki bayar na taimako. Wani lokaci mukan rena, wannan renuwar sai ta sa mu ma yin taimakon gaba ɗaya. Wannan ke. Sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk aikin alkhairin da kuka yi, duk sadakar da kuka yi, duk ciyarwar da kuka yi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya mutu, ayyukansa duka sun yanke sai ta ɗayan hanyoyin nan guda uku. Daga ciki sai manzo Allah ce awwaladin salihin yad'u, ko ɗa nagari wanda kika yi masa tarbiyya sai ya zama to yana miki addu'a. Ma'ana ɗa nagari kamar ci gabanki ne shi a rayuwar duniya. Duk abin da ya aikata kamar ke ce kika aikata. In yi aikin alkhairi saboda kin tarbiyyantar da shi akan alkhairi, zai samu lada, ke ma za ki samu lada. Idan ya tabka tsiya saboda kin karantar da shi tsiya, Allah shi ke.
Zai samu zunubi in baligi ne, kuma za ki samu zunubi, kamar dai ke ce kika aikata. Akan haka sai malamai suke cewa dukiyar wuce, idan kina da wadata, Allah ya rufa miki asiri, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Mahaifiyarki tana da damar da za ta zo gidanki da ce, "Wance ya zo, ba ni 50,000." "Haba hajiya, ba shekaran jiya na aika miki 100,000 ba?" Ce, "Shekaran jiya daban, yau 50 nake so ba." Sai ki ɗauka ki bata. Ko kuma ta ce, "Na ga kuɗi a durowa, na ƙirga 50,000 na ɗauka, sai an je mu. Hajiya, to ki tsaya." Sai a sai an jima. Ba dai naki ba ne, naki ne waɗannan, nawa ne. To shi kenan, sai an jima. Dukiyarki ai kamar ita ce extension ɗinki ce ita. Saboda hakan nan tana da haƙƙi, tana da daman da idan ba ta da shi ki mata. An fahimci wannan? Wani yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Manzo Allah ce, "Kun ga ƴaƴanku maza su ne mafi, ƴaƴanku kai duka da mazan da mata, su ne mafi kyawu, mafi daɗin ayyukan da kuka aikata da kanku. Aikin ku ne ya kawo ɗan, ba haka ba ne? Ashe tun da haka ne, ashe aikin ku to aikin kamar aikin hannu da mutum zai yi ci abinci, to shi ne wannan aikin kenan. Duk abin da ɗan ya yi ya kawo kamar naki, kamar ke kika yi, saboda ke kika haife shi. Yadda kike jin ake karanta da ke ɗanki, ke ma fa ƴar wata ce ba. Saboda haka nan kina da haƙƙi, kina da dama, kina da power akan ɗanki ko ƴarki, to mahaifiyarki ko mahaifinki shi ma yana da power fa akan ki. So kamar yadda kike yi ne ke ma za a yi miki. So kan mutum ya saki jiki ya ji daɗi ya ce shi kenan ƴaƴana, ke ma ƴar wani ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce mu wani da ya zo yake tambaya, mahaifina ne ya ce kaza kaza, sai ya ce masa, "Anta wa maluka li walidika", kai da dukiyarka duka na babanka ne. In ya ga dama ya nemi abin da ran shi ya mai daɗi, in ya ga dama ya bari. Ma damar dai baya da shi, yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Sai dai ku yi haƙuri, wannan ala ba zai muku daɗi ba, amma shari'a ce haka ta ce. Don da yawan muna da baƙar rowa a kan iyayen, baƙar rowa, rowa ma baƙa ce, baƙa ƙirin. Tsakani da Allah, akwai daga cikin wacce za a ce azumin nan tun da ya faru har zuwa yau 6 ga wata ba ta aika ma iyayenta wani abu. Akwai, na san ba za a rasa. Na san da yawa sun yi, amma ba za a rasa wacce ba ta za ta ce, "To ai babu ne, babu kike cin abinci. Wannan abinci da kike ci, ɗiba daga ciki ba da ki aika mata." A ba ku san aljanna ne? Su ba haka suka yi ma nasu iyayen da babu da babu da ba daɗin ba daɗin haka nan za a tsungula ne a ce gashi muna neman albarkar iyaye. Ko ba ku yi ba, kun tsaya kun ce babu. Ballantana ya magana wai abincin sallah, ku kai masa shinkafa da nama da za su yi dafa su ci su more su san cewar yayyar su tana Abuja. Duk da yake Abuja ɓangare ɓangare ne, akwai ɓangaren cikin Prince and Princess, akwai kuma ainihin bayan Prince and Princess. Ko a ina mutum yake yana da iyaye, ba shi ya kawo kanshi duniya ba. To tun da kina da iyaye, suna da haƙƙin su ci abinci, suna da haƙƙin su sa sutura. Saboda kan kore na abin da za ku yi musu, albarka za ta bi ku. In kin saba yin musu kaza, za ki ga duk shekara Allah yana ƙara buɗa miki, kina ƙara samun abin da za ki yi musu. Sai ki ga kina musu fiye duk shekara, abin da ake yi bana ya fi na ba duk shekara. Me yasa? Albarkar iyaye. Babu wani laifin da Allah tabaraka ta'ala yake gaggauta yin hukumarsa a nan duniya kamar gujewa iyaye, in iyaye. To wannan na daga cikin gujewa iyaye. Ba ta san cin ki ba ta san shan ki, kina can kawai kuna jin daɗi ke da miji, ita kuma tana nan tana ta hamma, tana ta ga iyayenmu da tausayi. Akwai su da tausayi, cewa Allah sarki wancan Allah ma matan shi ne, Tana ƙoƙarin ta ga ita me za ta dan harhaɗa ɗan tsohuwar kuka da mai isa kukulla, sai a ce zan je Abuja, zan je gano yata, sai ta kawo maki. Ita a halin da babu, ba za ta iya zuwa hannu biyu ba. Iyaye ba sa iya ziyartar mu hannu biyu, sai kaga sun dan dubo wani abu sun kawo. To mu ba mu da tausayi ne? Don Allah, wacce ta san bata aika wa iyayenta abincin azumi ba, gashi an kusa ma sati ɗaya, ta ƙoƙari ta aika kafin a cika sati ɗaya, kafin a yi goma farko, ta yi ƙoƙari ta aika. Kar ku rena abin da za ku bayar, albarkar za ku nema. Wallahi azim, tana jin daɗi sai Allah ya miki albarka, za ta bi ki. Amma baki wani abu da mahaifiyarki za ta sa miki albarka a watan albarka, to ina amfanin Abuja? Ba ta da amfani, gara ma ki koma kauye kawai ki zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kai da dukiyar taka duka na mahaifinka. Sai yake cewa atyabu ma akaltum min kasabikum, abinda ainihin mafi daɗi, mafi tsaftar abin da za ku ci shine aikin da kuka yi da kanku. Kuma sai yake cewa wa inna amwala auladikum min kasabikum, kun ga dukiyar ƴaƴanku na daga cikin aikinku, domin aikinku ne ya kawo ƴaƴan duniya. To da abin da suka yi kamar ku ne kuka yi. Yadda ake cewa sun yi laifi za a rubuta muku zunubi, yanzu kuma daɗi ya zo ba sai ku ji daɗin tare ba. Sai mu za Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fakulu wa hani'an, ku ci dukiyar ƴaƴanku kawai, kan hankalin ku kwance. An fahimci wannan? Ashe abin nufi, idan iyaye ba su da wadata, ‘ya'yansu kuma suna da wadata, to ‘ya'yan haƙƙi ne wajibi a kansu su kula da iyaye. Kamar yadda ainihin idan ‘ya'ya ƙanana ne ba su isa su nema ainihin abin hannu ba, ko kuma Allah ya jarabce su da talauci, sun girma amma talakawa da fitik, to haƙƙi ne wajibi akan iyaye su taimaka ma ‘ya'ya. An fahimci wannan? Haƙƙi ne a kansu. Wannan kuma da nassin Qur'ani malamai suka fitar da wannan cewar lallai iyaye su taimaka ma 'ya'yansu ƙanana waɗanda ba su isa neman kuɗi ba. Shi zai masa abinci, wa alal mawludi lahu rizquhu wa rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk wanda aka haifa masa haƙƙi ne a kan shi ya ci da su, ya tufatar da su da kyautatawa. Ashe haƙƙi ne wajibi akan iyaye su ci da ƴaƴansu ƙanana, su yi musu tufafi, su nema musu magani, su sa makaranta, su yi kaza, su yi kaza duka, har sai in sun balaga sun girma. To ko da sun girma, hala ma sun yi aure, amma kuma duk da haka talauci bai rabu da su. Ko kuma iyayen kuna da wadata, to haƙƙi ne ku riƙa taimaka musu lokaci lokaci. An fahimci wannan? Allah sa mu dace. Lokaci ya yi kuwa, sai mu tsaya nan insha Allah. Aya ta 215 za mu tashi aya ta 216, kuma dama sabuwar magana ce insha Allah ta'ala. To akwai wata tambaya da aka ce, misali wata tana da miji wanda bai je makaranta ba, amma kuma yakan yi masa sallah wani lokaci a gida a matsayin shi na mai gida, kuma shi ne liman kai tsaye. To sai tana fahimtar bai iya karatu alƙur'ani, yana kurakurai masu yawa a ciki, saboda ita tana zuwa islamiyya. To idan ta yi mashi nasiha akan cewa ya gyara karatun shi, sai ya fushi, ya riƙa kiranta, to malama, to kaza kaza, ka ji Ustaz, ka ji kaza kaza, ya fushi. To yanzu ya za ta yi? Abin da za ta yi abu ne mai sauƙi, ta riƙa bin shi haka. Ba shi ke nan ba, shi ne mijinta, shi ya kamata ce ya fi ta ya koya mata ba. To tunda bai iya ba, kuma ce mai magana sai ya fushi, sai ta yi haƙuri, ita kuma ta jarabawar ke. Karatu da ake karantar da ku a makarantu ba ana karantar da ku ne don ku kashe aure ba. Wasu mata da yawa suna amfani da wannan damar su kashe aurensu.
Laifi ne, kuskure ne. Ba wata makaranta, ba wani malamin kirki da zai ce yana karantar da ɗaliban shi in mazajensu ba su iya kaza ba da ya koya musu su yi bore. Wannan malamin in akwai shi, to ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci mu'minai. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ilimi amana. Idan mutum ya ci amanan Allah tabaraka ta'ala zai kama shi. Ku kiyaye wannan. Matuƙar dai sallah shi ta inganta a kan shi, to ta inganta in yayi limanci. Lahani a karatun Alƙur'ani kala biyu ne. Akwai ƙaramin lahani, shi ne wanda ba kowa zai iya ganewa ba sai wanda ya san Alƙur'ani, shi ne suke cewa lahanin khafi. Akwai babban lahani wanda kowa ma zai iya gane, shi ne lahanin jali, a bayyane yake a fili. Wannan shi ne ake gyarawa domin zai canza ma'ana. Idan misali ya ce ghairil maghdubi alaihim, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta, sai ce an'amtu, wannan lahani ne ba za a gyara shi. Amma dan bai tafhimi ko tarqiqi ko madda ko kuma bai yi faɗin kaza ba daga cikin harufa, wannan lahani ne na, amma lahani ne koyayye ƙarami wanda ba kowa zai gane ba sai wanda ya yi karatun tajwidi. Abin da malamai suke cewa shine ma damar dai sallar shi ta inganta a kan kanshi shi, to idan ya limanci sallar ta yi. Saboda haka nan ustaziya, ki rage zafi, ko in ce ki rage zafin kai. Yanzu kin yi karatu, da ai kina ganin shi babban ustazu ne kafin kika aure shi, sai da kika yi makaranta, kika je kika yi karatu, har kika gano tutar shi cewa ga iyakarta. Sai ki haƙuri. Inda zai yiwu sai ki karantar da shi. Ba laifi ba ne mata su karantar da maza, amma wannan namijin da yake fushi an gyara mashi kuskure ma, yaushe zai zauna a karantar da shi? Ai ba zai yiwu ba. To sai ki haƙuri, ki ci gaba da bin shi kawai, kina addu'a Allah ya shirye shi. Sai ki kuma Allah ya shirye shi, ya koma makaranta, wata rana sai ya dawo da shi: "Ha, wance, shi abin da kike faɗa gaskiya ne." Oh, yanzu ne ya ji daga bakin wani. Kuma mata haka ke wa maza. Miji zai ta nasiha, sai ki ta jin shi kawai. Dan da kika ji malamin ku ya faɗa a makaranta ko wajen tafsiri, sai ki ce: "Baban wane, ashe abin nan da ka faɗa gaskiya ne." Oh, lokacin da ya faɗa baki yadda baki. Kin ga in mai fushi ne irin wannan mijin, daga ranar ma ba zai ci abincin gidan. Wato dai nasiha ta, ku yi ta haƙuri har Allah ya kawo mana fatahi. Assalamu alaikum malam, don Allah tambaya ta a nan shine, idan Ubangiji ya jarabta bawa da rashi ko wata ni'ima da ya yi mashi ya rasa ta da makamantan irin wannan jarabawar, to yaya ne zai gane ya ci wannan jarabawa? Idan misali Allah tabaraka ta'ala ya jarabci mutum da rashi, sai ya ga na farko ne bai kai karan Allah ko ina. Karan Allah shi ne duk da kika je ki ta complain, ki ta complain, ki ta gaya wa mutane sirri, kowa ya san ciki. Da an ganki za a ce ga wancan ne za ta fara cewa kamar ita kaɗai ce Allah ya jarabta. To kin ga baki ci jarabawa ba kenan. Amma kina da shi, baki da shi, kin ci, baki ci ba, mai daɗi kika ci ko ba mai daɗi ba ne, baki kai ƙaran Allah, baki complain ba, har Allah tabaraka ta'ala ya yaye miki halin da kike ciki na talauci, to kin ci jarabawa. An fahimci wannan? Idan mutane za su ganki, ba za su iya gane cewar kina da shi ko baki da shi ba, saboda kin mina ta'affufi, kin kame.
Kawai dai waɗanda suka san halinki a da da yanzu su ne kawai za su iya ganewa, ko kuma suka ga kawaicinki, ga abin da kin fi ƙarfin shi amma kuma ya fi ƙarfinki, kuma baki complain ba, ko kuma ya kamata a ce kin yi kaza sai baki yi ba kuma amma kin shiru, wani zai ce anya wance akwai kaza. Amma ba wai ke kika zuwa kike cewa ai wallahi ni mijina ai kaza kaza, kai karan miji, ko ai Allah kaza kaza. Kai mutum yana kai karan Allah, to bai ci jarabawa. Amma idan ya haƙuri har Allah ya yaye mishi halin da yake ciki, to shine za a ce ya ci jarabawa. Allah ya sa mu ci jarabawa. Babu wahala ba ta ɗorewa, kamar yadda daɗi ma bai ɗorewa. Wata wata rana sai ka ji cewar ka rage samun daɗin da kake samu a da. Ko da Allah bai ƙwace duka ba, sai an samu drop wata rana, wata rana kuma a samu high. Assalamu alaikum wa ina son a yi min bayanin bambancin zakka da sadaka. Ita zakka, idan mutum ya mallaki dukiya, adadin ya kai nisabi, wato wani adadi wanda daga shi za a yi zakka, shi na ake cewa nisabi. Kuma idan dukiyar nan ta shekara, haulanin hau, shi ne malamai suke cewa za a fitar da zakka. Ya danganta ga wace irin dukiya ce. Akwai dukiyar kuɗi, akwai dukiyar ma'adinai kamar gwalagwalai da sauransu, akwai dukiyar dabbobi, awaki, tumaki, shanu, raƙuma, akwai dukiyar hatsi. Waɗannan ma duk dukiyoyi ana zakarsu. To idan mutum ya mallaki waɗannan sun kai nisabi, to zai yi zakarsu. Dukiyar hatsi su ba sai sun shekara. Allah ya tabaraka ta'ala ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ranar da aka yi girbi sai a ba da haƙƙin Allah. Akwai waɗanda za a baiwa dukiyar daga cikin waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya ce a ba, akwai mutum takwas da ya ambata a cikin Alƙur'ani: talakawa, mabukata, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal 'amilina 'alayha ila tasnifiha takwas. Wannan shine dukiya. Ita ko sadaka, ai zakka, ita ko sadaka mutum zai ba da abin da ya ga dama ne ya masa daɗi a cikin ransa na dukiyar shi ga wanda ya ga dama ya masa daɗi ya so ya bashi, yana da shi ko bai da shi. Ita ko zakka sai dukiyar ta kai nisabi, sai ta shekara in ba hatsi ba ce. Sannan kuma ba kowa zai ba ba, sai waɗannan sun mutane takwas. Amma sadaka ba sharadi ba ne sai ka mallaki nisabi, ko abin da mutum ya mallaka a duniya kwata-kwata bai wuce 5,000 ba, zai iya yin sadaka. Zai iya ɗaukar 1,000 ko 2,000 ko dubu kai ko 5,000 ɗin ma ya ba da ita gaba ɗaya sadaka, zai iya yin haka. Kuma zai iya baiwa wanda ya so ya ga dama, ko yana da shi ko baya da shi. Ita sadaka ba sai an yi sharadi ba, wani sharadi a kanta. Sharadi kwa ɗaya ne, ya zama dukiyar da ya taki ce ta halal, min kasabin tayyib, kada ya zama to ƙwace aka yi ko an yi sata a cikin wuri. Allah shi ke. Malam, mutum zai iya nema mahaifin shi gafara kan wani abu da ya aikata a halin mahaifin nashi bai yi nadama ba? A to kuma bai nadama ba, ba ku shi ya kamata, in dai yana da rai, shi ya kamata ya roƙi Allah ya farko ta ya gafarta shi, kuma gafarar nan sai ya yi nadama. Malamai sun ce sharuɗan tuba uku ne, a wata ruwa suka ce huɗu. Na farko, yin nadama. Idan mutum bai nadama ba, bai tuba ba. Za ta iya mishi addu'a ne ƙwarai, addu'a kan wannan za a yi mishi, ko mai laifin shi za a yi mishi addu'a, kuma Allah tabaraka ta'ala ya dama ya yi mishi. Ana ce ba bismillah suratul Tauba, to ina karatun sauka? Ina karatun sauka sai na tsaya a cikin suratul Tauba, kenan in na zo zan ci gaba ba zan yi bismillah ba? Ba cewa aka yi Ba a bismillah a suratul Tauba ba, ba a bismillah a farkon suratul Tauba. In ka duba Qur'ani za ku ga ba a rubuta bismillah Rahman. Ma'ana idan mutum zai fara karatu daga farkon suratul Tauba, zai isti'aza ne kawai, zai ce: "A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." To ba zai ce bismillahir rahmanir rahim ba, sai ya fara bara'atu min. An fahimci wannan? Amma da misali ya tsaya da karatu kamar yadda mai tambaya ta yi tambaya a cikin sura, sai ya zo zai ci gaba, yana da damar da zai isti'aza, ya yi basmala, ya ci gaba daga inda ya tsaya, ba farkon sura ba. An fahimci wannan? Wannan babu laifi yin haka, insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya shafe mana. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.